Haka al-Imam Abul Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi yake faɗi, wanda ya 597, an haife shi 510.
Na'am.
Ya ba da labarin al-Imam Abu Usman an-Naisaburi, wani babban malami ne Ibn al-Jawzi Abul Faraj ya ba da labarinsa. Malamin ne yana zaune sai wata baiwa Allah ta zo ta ce, "Akar makalla, wallahi ina matuƙar son ka." Sai ya ce, "To shikenan, ba matsala, bari in je in samu mahaifinki." Ko matan nan sai ta rufe jikinta rub rub, ta rufe ainihin jikinta, bai ga jikinta, bai ga fuskata, bai ga ko ina ba. Ya je ya samu mahaifinta, aka ba shi dama, aka zo aka yi aure. Ibn al-Jawzi ya ba da wannan labarin a cikin littafin Saidul Khatir. Da aka zo aka yi aure, da aka kawo ta, da ya ta buɗe ainihin fuskar ta ya gani, sai ga na farko gurguwa ce.
Inna lillahi.
Sannan na biyu kuma ido ɗaya take da shi, ba ido biyu ba. To ita kuma tana matuƙar son Abu Usman an-Naisaburi. Duk kullum in gari ya waye sai ta ce mai dan girman Allah kai ya fita waje, don tana tsananin son shi, tana ƙaunar shi. Wallahi yake cewa haka ne yake zaunawa a gabanta, ta tasa shi da ido ɗayan nan tana kallon shi, ta tasa shi da ido ɗaya tana kallon shi, tana mai kallon soyayya. Ya ce saboda ya lallashi zuciyarta, bai taɓa nuna mata ƙiyayya ko wani abu makamancin haka ba. Shine ake tambayan shi yake cewa wannan haƙurin da ya bayan shekara 5 Allah maɗaukakin sarki ya mata rasuwa. Wannan haƙurin da ya yi shine abin da yake neman Allah ya gafarta mai zunuban shi a wurin Allah.
Yana tawassuli da wannan haƙurin.
Yana tawassuli da wannan haƙurin, yana neman Allah ya gafarta mai zunuban shi. Ba don komai ba saboda mace ce wadda ba yadda za a yi wani ya yadda ya aure ta, amma shi ya yadda ya aure ta saboda Allah. Kuma ya zauna da ita.
To amma a nan malam, a wannan gaban yanzu a musulunci ya halatta ka auri mace ba tare da kaga ko wace ce ba? Ko dai shi kawai dai ya yanki kaddara ne?
A musulunci ya halatta ka auri mace ba tare da ko kaga ko wace ce ba, ya halatta. A musulunci.
Wannan.
Sai dai yana daga cikin kamar a ce mustahabbi ko sunna, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Jabir da Annabi ya ce ka je ka kalli fuskarta.
Eh.
Sunna ce kafin ka auri mace ka je ka kalli fuskarta ka ga yadda take, amma babu laifi zaka iya auren mace ba tare da kaga fuskarta ba, kaga yanayinta, kuma ka aure ta.
Menene matsala idan aka ɓoye maka abubuwa daga baya ka fahimci cewar a'a kai fa ka zo neman aure ko kuma ka auri mace ce wadda take lafiyayya, yanzu kuma ka fahimci cewar tana da tawaya?
To wannan zaɓi yana
Yanzu kana zaton ka ido biyu gare ta sai ka ta ido ɗaya, kana tsammanin ta tsayayya ce ka ganta gurguwa, ba ta da kuturta sai ka ganta da shi.
ido ɗaya kuma gurguwa
Yanzu kai a wannan gaban menene matsayin ka kuma kana me yancin da musulunci ya baka?
kutura. Kana da zaɓi, kana da zaɓi.
Na'am.
Idan kai a bisa lissafinka da tsammaninka ka auri mace ne lafiyayya mai ido biyu mai ƙafa mai kaza, kuma bincike dama musulunci ya ce ai bincike. Binciken da kai da duk abin da yan uwanta suka gaya mata, sun gaya ma cewa lafiya lau take ba wani matsala. Ka tambaya ba matsala, an ce ba matsala, sai aka yi aure sai ka samu wayannan matsalolin. To kana da zaɓi, ko dai kai haƙuri ka riƙe ta, zaɓin yana wurinka, ko kuma ka ɗaga abin zuwa alƙali cewa kai kana so ne ƙwatan ma haƙƙinka don kai baka aure ta a bisa wannan yanayin ba, ga abin da aka ce ma, ga abin da aka ce ma, kana da yawa, ga abin da ka gani saɓanin abin da aka ce ma, kana da wannan zaɓin.
Da kuma abin da ka gani.